بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara ‘yan mishan, yau muna 17 ga watan uku, shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Gafir. Har yanzu muna fada Fir'auna, inda ake ɗauki ba daɗi tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Amma an samu wani mutum mai imani wanda ya miƙe a fadar ya ba Annabi Musa kariya, ya yi wa'azi mai zafi, ya dogon wa'azi. Ƙarshe ya gwada wa mutanensa cewa duniyar nan fa ba komai ba ne.
Gidan tabbata shine ina? Shine lahira.
Kawai na gida.
Ita duniya wuri ne da muka ɗan aje zango, daga nan sai mu tattara mu ƙara gaba.
A gane.
Allah ka gafarta mana. To sai yake so ya gwada musu adalcin Ubangiji. Sai ya ce man amila
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Sai yake gwada musu adalci irin na Ubangiji da falala irin ta Allah. Allah shine sarkin adalci, shine sarkin mai sarkin falala. Yace man amila sayyi'atan, wanda ya aikata laifi na zunubi guda ɗaya, fala yujza illa mithlaha,
Duk bayanan da kuke yi wallahi
ba za a saka ka musu ba sai kwatankwacin wannan.
Babu ba shari'a.
Idan aka aikata zunubi guda ɗaya, zunubi guda ɗaya za a saka ka maka. Amma wa man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, to fa ulaika yadkhuluna aljanna, waɗannan su ne waɗanda za su shiga aljanna. In sun shiga aljanna kuma yurzaquna fiha, za a ringa azurta su a cikin aljanna da kayan abinci da abubuwan more rayuwa bi ghairi hisab, ba tare da lissafi ba. Kullum idan mutum ya aikata sabon Allah, to sakamakon ba zai wuce girman sabon ba. Amma idan ka aikata aiki na da'a biyayya ga Allah, to ba gwargwadon abin da ka aikata ake sakanka maka ba, akan sakanka maka da ƙari saboda falala ta Allah. Mala'iku guda biyu suna rubuta lada da mai rubuta mai zunubi. To mai rubuta ladan shine shugaban mai rubuta zunubi din. Da kin aikata aikin lada, nan take zai rubuta miki lada ɗaya cikakka, sannan sai ce times 10, sau 10, ya zama lada 10 cikakku. Amma idan kika aikata zunubi, idan mala'ikan da zai rubuta zunubin zai rubuta, sai mala'ikan rubuta lada wanda shine shugabansa, sai ce dakata, ka cika gaugawa, ka sani ko zai yi istighfari? Sai a tsaya a jira. Idan kika tuna Allah kika ce astaghfirullah, astaghfirullah, sai ce to ba shi ma ya yi istighfari, Allah ya yafe masa, ba sai ka rubuta ba, ba abin da za a rubuta. Idan baki tuna kika yi istighfari ba, shiru shiru, to a lokacin zai ce to tunda har yanzu baki istighfari ba, a rubuta miki zunubi guda ɗaya amma ba cikakke ba. Amma ita lada nan take za a rubuta lada guda ɗaya cikakka kuma a ninka ta sau 10. Duk lada an rubuta 10, duk zunubi an rubuta ɗaya ko an shafe. Amma ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya na zunubin nan saboda yawan zunubanki har suka rinjaye goma goma da na lada. Kin yi asara ko baki yi asara ba? Kin yi asara. A yanzu Allah ne baya so ki shiga aljanna ko ke kika haramta wa kanki shiga aljanna? Ke ce kika haramta wa kanki shiga aljanna. Allah ya gafarta mana. Wannan shine wato adalci da falala irin na Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Na'am, ana rama.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, mali, me ke faruwa ne? Me nake gani haka? A ad'ukum ila najati, ina kiran ku zuwa ga Tsira, zuwa ga hanyar Allah wacce za ku bi ku tsira a lahira. Wata da una ne ilan nar, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta, hanyar da za a bi a tafi wutar jahannama. Yaya aka yi haka? Wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati. Kun ga shi wanda mai imani cikin dangin Fir'auna yana kiran Fir'auna da jama'arsa zuwa ga ina? Zuwa ga shari'a wanda ita za a bi a tsira. Su kuma suna kiran shi zuwa ga ina? Zuwa ga wuta, domin suna kiran shi zuwa ga halaka, zuwa ga kafircewa Annabi Musa. Sai ƙarin bayani ya ce mai alarama.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم.
Kai alarama, makirfon ɗin kan sai a hankali. Oh, injiniyoyi suna ta ƙoƙari, to sai a yi ta lallaɓawa har sanda.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
La jarama.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
A gaishe ka. Ina jin microphone ɗin alarama na ɗan bidiya ne. Wannan ɗin ma ba mu da tabbas, ɗan maimaita mana ayar a wannan microphone ɗin mu ji ko zai ɗauka.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
An ɗan samu ci gaba?
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Ga alama kamar ɗan samu ci gaba kaɗan. Ana tafsiri ba ma jin karatun Ƙur'ani yana fitowa, akwai tsalle a cikin jumping. An gane? Muna so mu je alarama in ya kwararo aya mu je kamar gidan zai tashi. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Na'am. Yace tad'una li akfura billahi. Kuna kira na zuwa ga in kafircewa Allah. Ma laysa li bihi ilmun, a bisa abin da bana da wani ilimi a kansa.
Ushrika bihi.
Tad'una li akfura billahi wa ushrika bihi. Kuna kira na in kafircewa Allah kuma yi wa Allah shirka. Ma laysa li bihi ilm, abin da ban da ilimi akan shi. Alhali wa ana ad'ukum, ni kuma ina kiran ku ila al-aziz al-ghaffar, zuwa ga mabuwayi mai gafara. Wane ne mabuwayi mai gafara?
Allah.
Allah madaukakin sarki. Su suna kiran shi zuwa ga kafirci da shirka, shi kuma yana kiran su zuwa ga su bautawa Allah madaukakin sarki wanda shine al-aziz mabuwayi, sannan al-ghaffar shine mai gafara. Allah ka gafarta mana. Wannan ayar ta yi kama da farkon sura, zai sa ki ji tsoron Allah kuma ki ƙara ƙaunar Allah. Na'am, al-ghaffar mai yawan gafara ne, siga mubalaga, yana yawan gafarta zunubi. Wannan zai ƙara sa miki ƙaunar Allah, ki gane Allah ki mai tausayi ne.
To kuma wannan ba zai sake taking Allah for granted ba. Ki ce bari ki ta yin tsiya, ai an ce shi Gafar ne, to kuma shi Al-Aziz ne, mabuwayi ne, in ya tashi azabtar da ke babu mai iya karɓar ki. Kun ga ai yayi kama da farkon suran da aka ce gafirin zambi wa qabilit taubi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Yace gafirin zambi mai yawan gafarta zunubi ne, wa qabilit taubi mai karɓar tuba ne, amma kuma shadidul iqab mai tsananin hukuma ne. Kenan wannan ayoyin farko su ne Allah ya haɗe su a cikin kalma guda biyu. Wa ana ad'ukum ila al-azizi al-ghaffar.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Yace la jarama. Ana ji?
Ai ba sai ba za ku kunna jin din da
Na'am, ya ce la jarama babu makawa.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Lalle abin da kuka kasance kuna kira na zuwa gare shi nan, laysa lahu da'awatu, bai da wata da'awa karɓaɓɓiya fi duniya a duniya wala fil akhirah, ballantana a lahira. Ƙarshe sai ce musu to wa anna maraddana ila Allah, lalle da mu da ku makomar mu duk zuwa ga waye?
Zuwa ga Allah.
Zuwa ga Allah madaukin sarki ne. Idan aka je lahira kuma wa adal musrifina, lalle masu wuce gona da iri, masu ɓanna, hum ashabun nar, suna cikin yan wuta. Allah ka tsare mu da zama cikin masu ɓanna.
Amin.
Abinda wannan yake nunawa shine annabi shi kadai bai iya gyara ɓanna sai da ya samu taimakon masu taimako a wajen da'awa.
Na'am.
Kenan malamai su kadai ba su iya gyara ɓanna, sai me? Sai kuma kun ba da haɗin kai, kowa ta zama mai wa'azi, ya za a ci gaba da da'awa? Wa'azi ba aikin malamai ne kawai ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da ka'idar wa'azi. Me ya ce? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Man amma ce.
Na'am.
Duk wanda ya ga munkari a cikin ku, abin da shari'a bata yarda da shi ba, to in yana da hali yana da iko, to ya canja shi da hannunsa. Wake iya canjawa da hannu? Mai iko shine wanda yake da mulki. Fa in lam yastati, idan ba zai canjawa da hannu ba, fa bi lisanihi, to ya canja da bakin shi, da harshensa, yayi wa'azi, ya nasiha. Duk taron ku da wace ce ba za ta yi nasiha ba? Kowa za ta yi nasiha. Ashe irin ɓanna da ta'asa da muke gani a halin yanzu na lalacewar tarbiyya, tarbiyyar 'ya'yanmu, musamman 'ya'yanmu mata da 'ya'yanmu mazan duka, malamai masu wa'azi kaɗai ba su iya gyarawa. Amma ina tabbatar muku, idan za ku tsaya dukan ku zama masu da'awa, masu wa'azi, ku ce gyara kuke so a yi, wallahi nasarar da za a samu a cikin gajeren lokaci, malamai ba za su iya samun wannan nasarar su kadai a cikin shekaru masu yawa ba.
A ce kin ga mijinki yana yin abin da bai dace ba, za ki samu lokacin da yake cikin natsuwa ki mai nasiha cikin ilimi da hikima. Ɗanki in kin ga yana yin abin da bai dace ba, za ki samu lokacin da za ki zaunar da shi ki masa nasiha cikin ilimi da hikima. Ƴarki in kin ga tana yin abin da bai dace ba, ki riƙa samun lokacin da za ki mata nasiha, da za a samu sauƙi. Bari in ba ku misali. Daga cikin abubuwan da suka fi komai damu a halin yanzu, akwai shagali da ake da bukukuwan aure. Shagali na bukukuwan aure. Yau bikin aure ya zama musifa. Ya zama mai? Ya zama musifa. Maluma suna ta wa'azi. Wa'azin ya iya kau da matsalar ko har yanzu tana nan? Har yanzu tana nan. Yanzu da an samu wata mijinta yana da kuɗi, ita ma akwai kuɗi a hannunta, za ta aurar da ‘yarta, ranar da za ka ga shagali. Sai an dubi event center wanda fi ko dai tsada, shi za a kama. Haka ne? Daga nan za a yi booking ɗin mawaƙi ko daga Kano, idan ba ta tara kuɗin da yawa ba. A ɗauko 'yan wasan kaɗe-kaɗe na Kano. Ko? A masa booking da ticket na jirgi da zai taso ya zo. A aika masa advance payment da zai taso ya zo. Ranar ba ustaziya, ba malama, ba jahila, ba dattijuwa, ba budurwa, ba bazawara, ba mata aure, kowa ranar cashewa za a yi. Kai za ka ɗauka mala'ikan mutuwa a ranar an kama shi an kulle ne, an ce ba zai ɗauki ran kowa ba. Masu ɗaukar hoto kawai, wai za a yi biki, wa an ɗauko mai ɗaukar hoto da zai ɗauki event ɗin cikin shahararru masu ɗaukar hoton nan. Za ka ɗauka mana Kamu, za a ɗauka mana Buɗan Kai, za a ɗauka mana Dina, za a ɗauka waye, sai ka ji ana maganar miliyan kaza. Za a biya mai ɗaukar hoto kawai zai ɗauki bikin aure. Idan complete package ne, tun daga farkon bikin har ƙarshen bikin, idan aka fara lissafin miliyoyi sai su wuce hankalinka. Kai sai ka ɗauka masallacin Juma'a za a gina, alhali ana magana kuɗin ɗaukar hoto ne. Idan abun ya fi haka ƙarfi, daga Lagos za a ɗauko. Daga ina? Daga Lagos za a ɗauko mawaƙi. Akwai mawaƙin da za a ɗauko shi sai dai a tura private jet, ba zai zo a jirgin haya ba. Ka tura private jet Lagos ya ɗauko maka mawaƙi ya kawo. Ƙaranci abin da ake biya shine dala 10,000. Idan ya gama za a mai da shi, nan ma za a biya dala 10,000. Dala dubu nawa kenan? Dala 20,000. Dala 20,000 kika maida kuɗin Najeriya nawa? Naira miliyan 30. Wannan kuɗin transport na mawaƙin ne a je a ɗauko shi a mai da shi. Sannan an je za a ɗauko shi nan, za a ɗauki dala 20,000 a bashi. Ya zama dala dubu nawa? 40. Miliyan 60 ta Najeriya ta mutu. Za a je Hilton a kama masa ɗaki da yaransa, a kama wani presidential wing da ake biyan kamar naira 500,000 a kowace rana, ko a kama wani suite da ake biyan miliyan 1 ko miliyan 1.5 a kowace rana, a biya masa kwana 3. Yau zai zo ya huta, gobe ne zai yi wasa, jibi ya huta, sannan ya koma. Duka kuma abin da zai yi da iya shege da zai bai wuce awa 1 ba. Ba a zo magana in zai tafi mai za a sallame shi ba. Wata idan tsiyar ta yi yawa, za a tafi Europe ne ko Turai, daga can za a ɗauko mawaƙin a kawo shi. Ku gaya mai da wa'azi ya za a iya gyara wannan? Ya za a iya gyara wannan? Ba zai gyaru ba.
Sai dai ganin daman Ubangiji da rahamarsa. Amma kaddara za a yi auren yarki, za a yi auren yarki, ki zauna da mai gidan. Mai gida, eh, mu dai musulmi ne, Allah ya wajabta mana bin musulunci, auren nan ana neman albarka a wajen Allah ne. Kada mu sawa yaran nan ido su je su yi shiga takardar suka ga dama. Ka kira angon nan ka zauna da shi, ka gaya masa cewa ya ji tsoron Allah, abi Allah a wajen auren nan, ba bai da bikin da ya saba wa ka'ida ba. Ya ce ai ku hajiya kin kawo shawara mai kyau, shi yasa nake son ki, kullum kina so abi Allah. Sai kira angon, kai eh, ni musulmi ne, kuma kai ma na san musulmi ne, shi yasa ne da zan baka yata. Eh haka ne baba, me yake faruwa? Je to ban yadda bata mun record da zuriya ba, albarka ake nema. In dai yata ce zaka aura, to ban yadda a yi party a bikin ba, ban amince ba. Idan kuma ka kuskura ka yi, kar ka yi mamaki idan na je na ɗauko yata bayan gama aure, duk rigimar da za a yi sai dai a yi. Ya ce baba in Allah ya yarda ba za a yi ba. A? Ya ce to wuce wajen maman taku, ita ma tana neman ka. Ya wuce daga cikin gida, uwar amarya tana jiransa. A kira ta, a kira amaryar, to mu musulmi ne, auren nan albarka muke so, so muke Allah ya ba ku yaya zuriya tayyiba, ba ku je ku haifo mana ƴan ƙwaya Allah ya tsitsine wa auren albarka ba. Abinda muke buƙata, maganar fati da disco da iya shege babu shi a wannan auren. In kuma kuka ce za ku yi, za ku ga matakin da za mu ɗauka. Yana komawa gida, ubansa ya kira shi, kai kake da ka ɓata mana tarihi, da na auren uwarka ba disco aka yi ba, shi yasa kai albarka. To baka isa ka zo aurenka ka zo kai mana iya shegen da Allah zai tsine wa family, a je a haihu mun shedan a matsayin jika ba. Ban yadda ba. Kuma na ji labari, ah, gidan da za ku zauna a Maitama, ai gidana ne da ba ku zauna. Haka ne? Eh haka ne baba. To billahi lazi za ku je ku samu na ɗebo yan civil defense sun zagaye gidan, sai dai ka je ka nemi inda za ka zauna, amma ba a gidana ba, matuƙar aka yi fati aka yi shege. Wuce ka je ka samu warka. Ina wucewa ta ce to kai ka ji tsoron Allah ka bin babanka, in ka saba masa duk hukuncin da ya kanka ba zan goyi bayan ka ba, dan Allah ma baya tare da kai. Yanzu iyaye ne suke masa wa'azi ko? Da Allah wannan wa'azin zai tasiri ko ba zai tasiri ba? Za ka haɗa shi da Allah rama ya ja aya na fasara a tasiri. Su ba duka babu wanda ya ja aya, amma da yake iyaye ne, wa'azin zai tasiri fiye da wanda ba liman ne a masallaci ko da mai kama da haka. To ita ma uwar amaryan tana jiran ranar ta zo, ranar Mother's Night, a ranar za ta gwada wa mutanen anguwa ba cewa ita ma tsohuwar shegiya ce ta yi rawa, ita ma tsohon yan bariki ce. Ya zo na iskanci da aka bulo da shi Abuja nan, wanda fi komi tashin hankali, sai ranar Mother's Day, ranar za ga mamaki, kaga tsofaffin mata an yi shiga ta iskanci, an yi wani gwargwaro, wai ana tunawa da old school. Wai me? Wai old school. A lokacin da za a ɗauko waƙoƙi irin na da, na 80s, 70s, irin su Don Williams,
Wani su Bob Marley.
Irin su Bob Marley. Kawai kaga tsohuwa tana wani tsalle, tana wani haka, wai ita ma tsohon ƴan rage ce. To wa zai gyara? Uwar angon ita ma tsohuwar criminal ce. Da ita ake zuwa ranar a sake kiɗa, ranar ba magana hijabi, ta ɗabi gogoro, tana tiƙar rawa, tana wani juyi, tana wani ƙasa-ƙasa, ana golololo, ana wani ƙasa-ƙasa haka da sai ka ce ‘yar wuta. A ba gololo ba, go down.
Ku faɗa mun ta ina za a fara gyara? Uban ango shi ma ya yi rawa tare da amarya. Uwar amarya ta yi rawa tare da ango. To ta ina za a gyara? Ta ina za a kamo? Wannan shi ake cewa israf, da aka ce wa adal musrifina hum ashabun nar.
Na'am.
Idan al'umma society ta zama haka, Allah ya ce kar ka daɗa kar ka rage, wannan society ne na 'yan wuta. Society ne na 'yan wuta. Ko amarya ta ki ta ba da haɗin kai, wani iya shegen ba za a yi ba. Wallahi za a rage. Na san amaryar da an yi bikin an zo ɗaukar amarya. Duk da na ambaci amaryar da sai na ce Allah ya mata albarka. Da Allah kuma ku ce Allah ya mata albarka. Kun san dalili? An zo za a ɗauki amarya, abokan ango an zo da motoci za a ɗauki amarya. ‘Yan matan amarya an tsaya sai wani sharuɗa ake sakawa. Kun san bidiya ita samu gindin zama har da wasu ‘yan sunnoni sunnoni da ‘yan musahabai ake mata. A'a, ba zai yiwu ba, ai ba haka ake yi ba, ai a ka'ida su bridesmaids motar su daban, su wane ne wane ne, ba a haɗa ya fendo ya fendo da Yakubu Yakubu, ya saba wa ka'ida. Kaji ba sai ka ce a Qur'ani haka ne ko hadisi a Buhari. Ai a ka'ida su wane ne da su wane ne. Sannan dole sai an biya kuɗin linzami, an biya kuɗin takalmi, an biya kuɗin wane ne wane ne. Sai wani lissafi ake da gaba ɗaya ma anzalallahu biha min sultan. Ita kuma amarya ta karanci addini, ta je islamiyya malam, ta sha sunna ta goshi. Kun san me ta yi? ‘Yan mata amarya ana ta rikici, ɗauka amarya ya gagara. Kawai sai ta fito ta zagaya kamar za ta je banɗaki. Akwai irin back door ɗin da ta cikin gida. Kawai sai ta buɗe back door, kawai sai ta fita da hijabinta. Tana fita ta samu ɗan a daidaita sahu, kawai ta tare shi. Ɗan keke napep. Anguwa kaza ya ce to, kawai sai ta shiga. Ba ta yi burki ba sai ƙofar gidan mijinta. Ango yana ta faman waya da abokai, ya ina ake ciki? Abokai suna gaskiya kawayen amarya da taurin kansu ya wuce hankali. Mun yi mun yi, an buga an buga sun ki, ga dare yana yi. Don Allah dai ku matsa. Kawai sai kake kina fe yayi fakin. Kawai sai ga amarya ta fito. Ya ce wa nake gani haka? Ta ce ni ce. Kika taho ke kadai? Ta ce rabu da wayannan 'yan mata amarya duk 'yan bid'a ne, ba san sunna ba. Ai sai su gama lissafe lissafen su. Mu ka mu wuce. Ya ce Allah miki albarka. Sai da suka shiga cikin ɗaki ya tabbata ya kulle ya sa sakata. Sai buga wa abokan waya. Ya ake ciki? Billahi lazi suna nan sun ki, sun tattare ba su yadda ɗauko ta ba. Ya ce ku rabu da su, amarya ga ta nan ta taho ɗakinta. Ba mu gane ta taho ɗakinta ba. A daidaita sahu da ta biyo ko tasi da ko menene ga ta dai a ɗakinta. Ƙawayen amarya sai suka ga abokan ango suna dariya. Wai yaya aka ce kuna bata kan ku lokaci. Amarya ta tafi ɗakinta ta rabu da ku. Yanzu kun ga dama ku je, kun ga dama kar Allah ya sa ku je. Motocin da muka zo da su ma gaba ɗaya da su za mu koma. Ƙarya ne ba zai yi ba. Fagan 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 suka fada cikin ɗakin amarya ba amarya. Aka buga mata waya ta ɗauka. Kina ina? Ta ce gani nan. Ga kinan ina? Ta ce cikin ɗaki na. Ai yanzu cikin ɗakin naki muke ba mu ganki ba. Ta ce kai ba ɗaki na gidan mu ba, gidan miji na ga. Suka yi shiru suka ce Allah ya isa jarababba. Da Allah wannan jarababba ce ko ta gane addini ne? Ta gane addini. Ɓanna ba a gyara ɓanna sai ayi kama kama, sai kowa ya ba da gudunmuwar da ya kamata ya bayar. In kina cikin ƙawayen amarya aka zo ana tattauna ya za a yi shagali a saba wa Allah, ki wa'azi.
Ke ma ki zama rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Kawarki za ta yi aure, ana shirya shagalin sabawa Allah, ki wa'azi. Ta yi aiki da shi ba ta yi aiki da shi ba, ke da ki yi me? Kin yi yana ki ƙoƙarin sauran ki barwa Allah. Da wannan kaɗai za a iya gyara ɓanna. Amma in ba da wannan ba, ɓanna ba za ta gyaru ba, ɓanna ta ci gaba da tafiya cikin al'umma kenan. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana iyalanmu. Na'am, ana rama sai Allah ya ce mai a gaba.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله.
Na'am.
إن الله بصير بالعباد.
Wannan mai wa'azi mumini a cikin fadar Fir'auna ya ce fa satazkuruna ma aqulu lakum. Nan gaba za ku tuna abin da na gaya muku. Yaushe? Sannan kuka fada cikin musifa. Idan mai wa'azi yayi wa'azi, an ƙi a karɓi wa'azin. Na'am. Sanda al'umma za ta shiga musifar da ya tsoratar da su, to a wannan lokacin ne za a dinga tunawa mai wa'azi fa gaskiya ya faɗa. Shine fa satazkuruna ma aqulu lakum. Yace amma ni wa ufawwidu amri ila Allah, na mai da dukkan lamurra na zuwa ga Allah. Malamai suka ce a nan gurin ya yi declare musu imaninsa ne, ya gaya musu ba cewa shi ya yi imani da Allah, shi yanzu musulmi ne, ya yi imani da Annabi Musa. Shi ne wa ufawwidu amri ila Allah. Sai ce inna Allah Basirun bil ibad.
basirun bil ibad.
Lalle Allah yana ganin bayi gaba ɗaya, duk abin da bayi suka aikata. Ga alama wannan mai wa'azi ya kammala wa'azinsa da wannan jumla da ya ce fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. To me faru a wannan lokaci?
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.
Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Nan take Fir'auna da mutanensa suka ce to ai kamin a kashe Annabi Musa ma ga wanda ya kamata a fara kashewa. Wa ya kamata a fara kashewa? Wannan mai wa'azi shi ya kamata a fara kashewa. Nan take suka ɗauki matakin da za a kashe shi. Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Sai Allah ya tsallakar da shi wannan bawa, Allah ya tsiratar da shi daga wannan mummunan shiri da suka yi na makirci ne da za su kashe shi. Allah bai bari an taba shi ba, saboda Allah kullum yana karewa, yana kare manzanninsa, yana kare yan aikansa. Allah ya ce wa haqa bi ali fir'auna su al-hisab, su'ul azab, mummunan azaba kuma sai zama ta auka ga Fir'auna da mutanen shi. Wace azaba ce ta auka kan Fir'auna da mutanen sa da rama?
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Ranar lahira.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah ya ce annaru wuta ce, yuraduna alaiha, da ake bijiro su akan wannan wuta, guduwan wa ashiya, safiya da maraice. Mutanen Fir'auna kullun da safe za a bijirar da su akan wutar jahannama, sai wutar jahannama ta gasa su, ta babbaka su, ta babbaka su, sannan kuma sai a jira sai da yamma. Idan yamma ta yi, za a sake bijiro da su akan wuta, a azabtar da su, a gasa su, a babbaka su akan wannan wuta. Shine annar yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama kuma za ta tsaya, ga umarnin da Allah zai bayar. Allah zai ce adkilu ala fir'auna, ku shigar da Fir'auna da mutanensa ashaddal azab, azaba mafi tsanani. Malamai suka ce wannan aya ta tabbatar da azabar kabari.
Ta tabbatar da me? Azabar kabari. Azabar kabari abu ne tabbatacce a addinin musulunci. Saboda me aka ce ta tabbatar da azabar kabari? Aka ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Za a ringa bijirar da su akan wutar jahannama safiya da maraice.
da yamma
A lahira akwai safiya da maraice? Ai babu ma ranar ko? Ba ma watan, ba ma taurarin, ba daren, ba ranar. Hasken zatin Ubangiji shi haska duniya gaba ɗaya. Kenan daga sanda aka ce ana babbaka su da safe, a babbaka su da maraice, wannan ya nuna kamin kiyama ta tsaya ake yin wannan. To a ina ne suke kamin kiyama ta tsaya? Suna rayuwa ta barzakh, abin da Bahaushe yake cewa rayuwar barzakh. A wannan rayuwa ta barzakh a nan ake musu wannan azaba. Su wane ne ke rayuwa ta barzakh? Su ne waɗanda suka mutu. Sawa'un a kabari aka binne su, ba a kabari aka binne su ba, rayuwa suke yi ta barzakh a wannan lokaci. Yanzu idan mutum ya mutu ba lahira yake tafiya ba, baya, saboda lahira ba ta fara ba balle ya tafi can. Ita lahira ba ta farawa sai kiyama ta tsaya. Domin ma'anar lahira shine al'akhira, ko al'akhira, lahira. Me ma'anar lahira? Shine kwana, yini na ƙarshe wanda daga shi babu wani yini. Wanne ne yini na ƙarshe wanda daga shi babu wani yini a bayansa? Shine yini na ranar tashin alkiyama. Idan mutane suka mutu ina suke zuwa? Suna yin rayuwa ce rayuwa ta barzahu a alamul arwa, a nan suke rayuwa. Shi yasa idan mutum ya mutu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda suka binne shi kamin su bar wurin za a dawo masa da ran shi, amma ba rai wanda zai yi rayuwa irin wannan wacce muke yi ba, rai wanda zai yi rayuwa ta me? Rayuwa irin ta barzahu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mamaci yana jin takun takalmin mutanansa bayan sun gama binne shi yayin da suke komawa gida, hatta takun takalmin su yana ji, saboda yanzu ya fara wata sabuwar rayuwa, ita ce rayuwar barzakh, wanda ana iya yi masa azaba a wannan rayuwar. Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Kitabur Ruh yake cewa yayin da mutum ya mutu, ransa a rayuwar barzakh takan haɗu da rayukan waɗanda suka riga shi mutuwa, waɗanda ya san su, har ya ga waɗanda ya san su. Gashi kin mutu an binne ki, ranki yana iya haɗuwa da rayukan waɗanda kika sani waɗanda suka mutu. Kawai ranki ya haɗu da ran Talatu. Talatu ya kira na ashe ta sallah yaushe kika zo? Ki ce ban daɗe da zuwa ba. Ina su Hajiya Sahura suna nan ana ta ƙoƙarin addini. Ina wane, ina wance, ina wance. Idan suka tambayi wata ina wance, sai ta ce ai ta riga ni mutuwa, ba ku haɗu da ita ba. Su ce ba mu haɗu da ita ba. Sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuhiba biha ila ummiha alhawiya fa bi'satil murabbiya. Tunda har ba mu haɗu da ita ba, wannan ya nuna ba yar aljanna ba ce, ita wuta ce, shi sa ba mu da ita ba. An tafi da ita wajen uwarta Hawiya. Tir da Hawiya ta zama ita ce mai renonka. To wannan ita ce rayuwa ta mai barzak. To a wannan rayuwar ana azabtar da bayi ko a musu ni'ima. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Shi yasa da aka ce ana bijiro musu da wuta safiya da maraice, Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsaya. Kenan waccan azabar kiyama bata riga ta yi ba, bata tsaya ba. Kamin kiyama ta tsaya ne za a musu waccan azabar. Kenan waccan azabar ita ce azabar kabari. Na'am. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ɗaya daga cikin ku yayi sallah ya tahiya, kar ya tashi sai ya nemi tsari da wasu abubuwa. Duk sanda kike sallah kika zo tahiya, kamin ki tashi akwai abubuwan da Annabi ce ki nemi tsari da su. Yace Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masiihid Dajjal. Ki nemi tsari da abubuwa guda huɗu kamin ki tashi. In son samu ne, in kin gama tahiya zaki karanta su kamin ki sallama. Idan har kika yi sallama baki karanta ba, to nan ma baki makara ba, bayan sallama ki karanta. Qabla salam aw ba'da salami mubasharatan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna hadhihi al-umma latubtala fi quburiha. Yace wannan al'ummar tasa idan aka binne su a kabari, to ana jarraba su a cikin kabari. Akwai tambayoyin kabari, akwai azabar kabari, duk yana cikin fitinatul kabar da manzon Allah ya ce ki nemi tsari da shi. Wata Bayahudiya ta taba zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta dan taimake ta, sai take ga wa Aisha radiyallahu anha cewa ai ana yi wa mutane azaba a kabari. Aisha ba taba jin wannan magana a wajen Annabi ba, abin sai gagara kama hankalinta. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai Aisha ta gaya masa. Sai manzo Allah ya ce wannan bai hudiyar gaskiya ta gaya miki, wannan al'ummar ana mata me azaba a cikin kabarinta. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce laula Allah ta tadafaru, ba domin kada ku kasa binne mamatanku ba, da na roƙi Allah ya jiyar da ku kururuwar da mutanen da ke cikin kabari suke yin ana musu azaba kamar yadda nake ji, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan Annabi yana jin kururuwar waɗanda ke cikin kabari idan ana musu me, in ana musu azaba. Yace ba dan kar ku kasa binne mamatan ku ba, da na roki Allah kuma ya jiyar da ku. To amma Annabi bai haka ba. Ah, yanzu kawarki babanta ya mutu ko uwarta ta mutu, duk mutanen anguwa suka ji ana mata azaba a kabari tana ihu, wannan abin kunya ita kadai ya shafa ko ke ma sai ya shafe ki? Ke ma sai ya me? Sai ya shafe ki. Dan a rufa mana asiri shi yasa ba a yi wannan ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tun sanda za a ɗauki gawa a kai ta makabarta, idan ta ƙwarai ce za ta riƙa cewa qaddimuni qaddimuni, ku yi maza ku kai ni, ku yi maza ku kai ni. Idan ba ta ƙwarai ba ce za ta riƙa cewa ila aina antum zahibuna bi, ina za ku kai ni, ina za ku kai ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan. Dukkan dabbobi da halittun Allah suna jin ihun da gawa take yanzu a kai ta makabarta, mutum ne kawai baya jin wannan ihun da gawar take. Abinda wanda yake nunawa shine wannan al'umma ana jarraba ta ina bayan ta mutu kamin kiyama ta tsaya. Suka ce to wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suke nuna wato azabar kabari gaskiya ne.
Na'am.
Daga irin wayannan ayoyi Allah ya ce falanuziqannahum min al'azabil adna.
فلنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah ya ce kafiran da aka musu wa'azi suka ki su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce annabi kar ka damu, azaba kala biyu za mu masu. Kala nawa? Kala biyu. Kala ta ƙarshe a lahira za mu musu, ita ce azabal akbari.
Kala ta farko za mu raba ta biyu, azabul adana kenan, domin falanuziqannahum min tab'idiyya ce. Za mu raba ta biyu sai mu mata rabin ta a nan duniya. To sauran rabin a ina za a musu? Ba sani kuwa gane karatu. Na'am. Azabar da za mu yi wa kafirai, za mu musu azaba kala biyu. Akwai azabul adna, akwai azabul akbari. Ita azabul akbari a ina za a musu? A lahira. Ita ce babbar azaba ta shiga wuta. Sauran azabul adna ko? To ita azabul adna sai Allah ya ce za mu raba ta biyu, ɓangaren ta za mu musu a nan duniya. Falanuziqannahum min al-azabil adna, za mu ɗanɗana musu ɓangaren azabul adna a nan duniya, shine mu baka dama da sahabbanka ku kakkashe su a yaƙin Badar. To ɗaya ɓangaren azabul adnan a ina za a musu shi? Ba a lahira ba, domin a lahira azabul akbar za a musu. Malamai suka ce ɓangaren azabul adnan shine wanda za a yi musu a cikin kabari. Kenan wannan ayar ita ma tana daga cikin ayoyin da suka nuna cewa azabar kabari gaskiya ne. Akwai masu ƙaryata azabar kabari, ƙaryata kaza, ƙaryata kaza, ƙaryata kaza, su yi ta ƙaryata ƙaryatan su. Mu dai mun yi imani da abin da Allah ya gaya mana da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana. Allah ya gafarta mana. Da wanda muka zo ƙarshen karatu na yau, Allah ya amince, sai gobe idan Allah ya tsawaita rayuwar mu za mu dora daga inda muka kwana. Akwai tambaya?
Akwai tambayoyi, za mu karanta ko guda biyu.
Na'am.
Lamba na aron mutane. Assalamu alaikum. Malam, ina fata kana lafiya.
Na'am, ina lafiya.
Malam, ni bazawara ce. Mijin aure nake nema. A yi mina addu'a Allah ya shirye mu ya ba mu mazaje na gari.
Wata baiwar Allah ta ce bazaura ce, tana roƙon Allah ya ba ta mijin aure, a taya ta addu'a kuma Allah ya ba ta nagari. To Allah ya sa ita din ta gari ce. An gane karatun? Dan in ba ta gari ba ce Allah ya ba ta nagari, nagari ya shiga uku ko bai shiga uku ba? Ya shiga uku, za ta gasa masa gyaɗa aka. To ya Allah, in ta gari ce Allah ka ba ta miji nagari. In ba ta gari ba ce Allah kai kana da damar da zaka mai da ita ta gari. Allah ka maida mana ita ta gari kuma ka ba ta miji nagari. An gane? Duk da cewa mata kun ce a muku addu'a Allah ya ba ku miji nagari, ni na karaya. Kun san me kare da ni? Da abin da ɗauka miji nagari shine bawan Allah da ke neman halal, yake riƙe iyalansa, yana da ilimin addini daidai gwargwado, yana karatun Qur'ani, dan matashi baya shaye-shaye, bai sace agwagwar mutane, ya zauna da uwarsa lafiya, ya zauna da babansa lafiya, yana neman abokiyar zama da za su bauta wa Allah a tafi aljanna. Da na ɗauka wannan shine miji na gari, ashe ba shi ba ne. A definition na mata ba shi ba ne. An gane? Ko da na ga wata addu'a, Allahumma arzuqni miji na gari. Waye na gari? Da ta fara lissafi sai na ji kai, miji na garin da kuwa irin nata na samo shi aiki da jajawa. Sannan na ga wata ita hada hoton da ta sanya a shafin yanar gizo, ta ce don Allah ita kaza kaza tana son miji na gari, in akwai wani na gari da yake santa a shirye take. Wani saurayi da ya gani sai ga hankalinsa ya kama, kawai sai ɗauki waya ya buga mata. Yana buga mata ta kuwa ɗauka, kuma da zai kira sai kira video call domin ya tabbata ita ce wacce ke jikin hoton. Tana ɗauka kuma ga ita ce, ce alhamdulillah, yi haƙuri, abin da ya sa na kira video call domin ya tabbatar da ke ce. Na ga hotonki, na ga jawaban da kika yi, na ga kaza, na ga kaza. Ina tabbatar miki inda na gari kike nema kin samu. Kin gani nan na yi karatu, na gama digiri na halin yanzu, na gama NYSC, yanzu haka ina ƙoƙarin neman aiki, har ma na ɗan yi interview, in Allah ya da ba daɗewa ba zan samu. Kuma yanzu haka akwai wata firamare da nake ɗan karantarwa, kuma yana da haɗawa da 'yan dabarbaru irin namu haka. Ina dai tabbatar da ke in Allah, tabbatar miki in Allah da zan yi riƙe ki. Kuma kin gani nan Tun da nake ban taɓa neman matar banza ba, ban taɓa yi wa budurwa ƙarya ba, ban taɓa cewa wata yarinya ina son ta ba da gaske ba, ban taɓa ba a rayuwata. Kin gani nan ban taɓa zina ba tun da na zo duniya. Kin gani nan shaye-shaye da Allah ya jarabi matasa da shi, Allah ya tsare ni. Ina zaune lafiya da iyayena. Kuma karatun addini ina yi daidai gwargwado. Na ma sauke Qur'ani har sau uku. Salasa marra. Ya sauke Qur'ani salasa marra. Sannan wallahi yarinyar da rashin mutunci bai gama magana ba ta yanke shi. Ta ce kai dakata dakata, rufe mutane baki. Kai wani irin sakarai ne. Wa ya ce maka in aka ce miji na gari irin ka ke nufi? Kai baka san wa ake ce miji na gari ba? In aka ce miji na gari ana nufin wanda yake da kuɗi kamar za su kashe shi. Yanzu kai ana maganar miji na gari ka sa baki. Kana da gida a Wusetu? Kana da gida a Maitama? Kana da gida a Sokoro? Akwai mai Kano generator a gidanku? Wani wace irin waya ma kake rikewa ne ka? iPhone 16 Pro Max ko wace iri ce? Sauran ne ya tsaya yana kallon ta. Ta zage shi tas. Ta ce ka ƙara kira na zan yi maganin ka. Ana magana miji na gari baka da kokobo, wani buse buse da kai, ka zo kana turo wani katon goshin ka. To daga nan sai na gane mata kuka ce Allah ya baku miji na gari. To ashe ba mai tsoron Allah kuke nufi ba. Wanda yake da kaya masu yawa a ƙasa, Allah ka gafarta mana. Ba laifi ne ki aure mai kuɗi ba in yana da addini. Ma ajmalu dini wa duniya idza ijtama. Idan ga duniya ga addini ai da daɗi. To amma idan duniyar ce kawai babu addini, kin jefa kanki cikin halaka. In Allah bai baki mai duniyar ba kuma, saurayin da Allah ya baki daure ki aure shi, wataƙila Allah ya sa muku albarka, nan gaba sai duniyar ta zo. Ba wai dole sai kin same shi ready made, furnish, komai akwai, sannan zaki aure shi ba. In kin ce sai kin wannan, to yadda duniyar da ta juya yanzu, wallahi zaki ta yawo a titi. Tun waɗanda kike renawar kina ga kin fi ƙarfin su, har akai lokacin da su ma sun fi ƙarfin ki, sai dai ki sake wucewa za class na gaba. Ƴan mata da dama sun faɗa wannan tarkon. Yau ƴan mata har gidan bokaye suke zuwa, waya musu aiki su auri mai kuɗi. Bokaye suna ɗaukar ƴan mata da tsakar dare, ƙarfe 1 na dare, ƙarfe 2, a je da yarinya makabarta a sa ta tsallaka kabari. Tsallaka me? Kabari, wajen ta auri mai kuɗi. Akwai wacce ta ce sau bakwai aka sa ta tsallaka kabari. In ta tsallaka a ce to sake tsallakowa. Shegiya ko tsoro ba ta ji, kabari ƙarfe 2. Ƙarfe 2 na dare ki riƙa tsallaka kabari, ko tsoro ba ta ji, idan ta fiki fiki sun bushe. Sai ka ce yar wuta. Allah ka tsare mu. Allah ka yi mana maganin wayannan bokaye. Na'am.
Assalamu alaikum. Malam, da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah.
Mace ce take zaune da namiji zaman banza, sai shiriya ta same ta, za ta yi aure, amma wani za ta aura ba wanda suke zaman banzan tare ba. Shi malam, sai ta yi istibra'i ko ya mai?
Sai ta yi istibra'i, ko ba da wanda suke zaman banzan tare da sai ta yi me? Sai ta yi istibra'i. Me ake cewa istibra'i? Shine za ta zauna ba ta da alaka da kowa a gida, kamar yadda mace mai idda take, sai ta yi jini guda ɗaya, wanda jinin nan shi zai tabbatar da cewa babu komai a mahaifarta. Ina ba ta gane wannan. Wannan shine ake cewa istibra'i. Sannan kuma a ci gaba da istighfari da neman gafarar Allah. Shiriya ta zo ta same ta, ta shiryu, abun farin ciki ne wannan. Abun menene? Abun farin ciki ne. Allah ka shiryar da yayanmu. Duk wacce ta fada cikin irin wannan mummunan hali, Allah ka sa imani a zuciyarta, albarkar wannan wata mai alfarma, wannan azumi da muke yi a cikin wannan wata mai alfarma, albarkar wannan azumi da muke yi, Allah ka kimsa mata shiriya, ta dawo ta shiryu, ka bata kuma miji mutumin kirki, ta zaman aure daidai da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana. Duk wacce ta tuba da wa'anda muka tuba, Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.